Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa Iran ta yi kutsen leƙen asiri ga Isra'ila, inda ta ce ta samu bayanai masu muhimmanci kan shirin nukiliya da tsaron ƙasar ta Isra'ila. Ana zargin wasu Isra'ilawa da tattara bayanan sirri yayin da Isra'ila ke fuskantar ƙaruwar yunƙurin leƙen asiri daga Iran, ciki har da shirinta na kai farmaki. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Saudiya na amfani da makaman garkuwar kariyar sararin samaniya na zamani irin su Patriot Missile System na Amurka domin kare birnin Makka yayin aikin hajji. Wannan mataki na tsaro na da nasaba da barazanar 'yan tawayen Houthi tun daga yaƙin Yemen, inda ake zargin su da yunƙurin kai hari cikin Saudiya, zargin da 'yan Houthi suka musanta. A wani labarin kuma za ku ji cewa Rasha na ƙara ƙarfafa har-haranta ta sama kan ƙasar Ukraine, inda sojojin Ukraine ke ja da baya. An kai har-hare masu muni a Kharkiv, Sumy da Kyiv. Ukraine na fuskantar ƙarancin makamai yayin da Zelensky ke roƙon agaji daga ƙasashen yamma. Rasha kuwa na ci gaba da ƙwace wasu yankunan Ukraine. To bari mu fara da batun takaddamar leƙen asiri tsakanin Isra'ila da Iran. Rahotanni sun nuna cewa Iran ta samu bayanan leƙen asiri masu matuƙar muhimmanci daga Isra'ila. Iran ta ce bayanan sun haɗa da bayanai kan shafukan nukiliyar Isra'ila, ƙarfin tsaronta da kuma alaƙarta da ƙasashen waje. Ministan cibiyar leƙen asiri na Iran wato Ismail Khatib ya bayyana cewa an samu wannan bayanai ne ta wata ɓoyayyiyar hanyar aikin sirri na musamman. Ya ƙara da cewa abubuwan da suka samu sun haɗa da dubban takardu, hotuna da bidiyo, kuma za a fitar da su nan ba da jimawa ba.
هم مهمه.
Mun kare hanyoyin da muka bi muka samu waɗannan takardu da kuma kansu takardun. Don haka sai da muka tabbatar da cewa an kawo su cikin ƙasar cikin tsaro kafin mu bayyana su. Ba za mu bayyana hanyoyin da muka bi ba a yanzu, amma insha Allahu za mu fitar da takardun nan gaba. Jaridun Iran sun bayyana wasu Isra'ilawa guda biyu, Roy Mizair da kuma Almatayas, a matsayin mutane da suka tattara da kuma miƙa bayanan leƙen asirin. Rahotanni sun ce sun karɓi umarni ta hanyar manhajar Telegram, sannan an biya su ta hanyar kuɗin intanet na cryptocurrency daga hannun wakilan Iran. An kuma zargi cewa waɗannan mutane sun shirya kisan ministan tsaron Isra'ila. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na Isra'ila sun ce an kama su a ƙarshen watan Afrilu bisa zargin tattara bayanan sirri ga Iran. Dukkaninsu sun halarci makarantar sakandare ɗaya ne, kuma ba su da wani tarihin aikata laifi a baya. Wannan kuma na daga cikin jerin yunƙurin da hukumomin tsaron Isra'ila ke gani na ƙaruwa, wato yunƙurin leƙen asiri da Iran ke yi a cikin ƙasarta. A watan Maris da ya gabata, wani ɗan Isra'ila ya shiga hannu bisa zarginsa da ƙoƙarin sayar da bayanan sirrin nukiliya ga cibiyoyin leƙen asiri na Iran. Wannan mutum ya nemi a sayar masa da bayanai masu muhimmanci dangane da cibiyar binciken nukiliya ta Negev da ke Isra'ila. A watan Janairu kuma an kama wasu sojojin ajiya guda biyu daga Isra'ila. Ɗaya daga cikinsu tsohon jami'i ne na rundunar kakkaɓo makamai masu linzami ta Iron Dome. Ana zargin su da miƙa bayanan sirri da ma bidiyoyin zubi da tsari na yadda Iron Dome ke aiki zuwa ga ƙasar Iran. Wannan kutsen tsaro ya faru ne makonni kaɗan kafin Iran ta ƙaddamar da wani mummunan hari na makamai masu linzami a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata, a ranar da ta harba makamai sama da 180, inda wasu daga ciki suka faɗa sansanonin soji da muhimman wuraren tsaro na Isra'ila. A watan Disamban da ya gabata ma, kusan mutane 30 mafi yawansu Yahudawan Isra'ila ne aka kama su bisa zargin su da yi wa Iran leƙen asiri. A watan Oktoban 2024, hukumomin tsaron Isra'ila sun kama mutane bakwai da ake zargin su da tattara bayanai akan sansanonin soji guda biyu. Waɗannan sansanonin soji waɗanda daga baya Iran da Hezbollah suka kai musu hari. Sai dai wannan ba shi ne karo na farko da aka samu irin wannan rikici tsakanin ƙasashen biyu ba. A shekarar 2018, hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad ta ce ta samu dubban takardu daga Tehran da ke bayani kan shirye-shiryen Iran na ƙirƙirar makaman nukiliya.
Wannan aikin leƙen asiri ya taimaka wajen sa gwamnatin Donald Trump ta fice daga yarjejeniyar nukiliyar Iran ta shekarar 2015. Tun daga shekarar 2007 masana kimiyyar nukiliya shida na Iran sun rasa rayukansu cikin yanayi mai kama da kisan gilla. Iran ta zargi Mossad da hannu a wannan ɗanyen aiki, ko da yake Isra'ila ba ta taɓa amsa cewa ta yi wannan aiki ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa ana yin aikin hajji, ko kuma in ce an yi aikin hajji a birnin Makka, birni mafi tsarki a addinin Musulunci. Wannan wata al'ada ce da ake yi duk shekara. A wannan shekarar musulmi kusan miliyan 2 ne suka hallara a birnin Makka. Sun zo daga sassa daban-daban na duniya domin yin ibada. Suna addu'a kuma suna tafiya da ƙafafansu suna masu zagaye Ka'aba, wato wani gini da ke tsakiyar masallacin harami wanda ake yi wa laƙabi da ɗakin Allah. Amma ba wai kawai limaman addinai ba ne da jami'an tsaro ke sa ido akan masu ibada a wannan waje ba. Hatta makaman kariya na Amurka irin su Patriot Missile System suna wannan waje. Haka ne Saudiya ta tura makaman kariya na garkuwa daga sararin samaniya da Amurka ta ƙera mata don kare aikin hajji. Dubi waɗannan hotuna da ma'aikatar tsaron Saudiyya ta fitar sun nuna makaman Patriot Missile System da aka ajiye a cikin birnin mai tsarki. Ba su kaɗai ba, akwai hotunan jiragen sama masu shawagi a sararin samaniyar Makka tare da sojoji da ke tsare shiyar. Rahotanni sun nuna cewa wannan ba sabon abu ba ne ga Saudiyya. Tuni dai ƙasar ta riƙa amfani da makaman Patriot don kare Makka yayin gudanar da aikin hajji. Tambayar nan ita ce, ko me yasa Saudiyya ke ƙoƙarin kare Makka? Shin akwai wani hari da suke tsammani ne daga abokan gaba? Masana na cewa tushen wannan matakin tsaro ya samo asali ne a tun shekarar 2015, lokacin da Saudiyya ta shiga yaƙin Yemen. Ta goyi bayan gwamnatin Yemen da ke fuskantar ƙungiyar 'yan tawayen Houthi. Wannan yaƙi ya fara ne tun a shekarar 2015 kuma har yanzu bai ƙare ba. 'Yan tawayen Houthi ba su daina kai hare-hare ba, suna harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa cikin Saudiyya. Da yawa daga cikinsu waɗannan makamai ana kakkaɓe su a sararin samaniyar, wasu kuma suna sauka ƙasa. A wasu lokuta ana zargin su da nufin kai farmaki ƙwaryar Makka. A shekarar 2016 an ce wani makami ya nufi tsakiyar birnin Makka. Saudiyya ta ce ta kakkaɓe shi a sararin samaniya, sai dai Houthi sun musanta wannan zargi. Haka kuma a shekarar 2019 an ce an kama wasu makamai a kusa da Jidda. Saudiya ta ce an nufi Makka ne da waɗannan makamai. Hallau dai 'yan Houthi sun sake musanta cewa sun taɓa kai wani hari da nufin farmakar birnin Makka. Amma duk da haka Saudiya ba ta son ɗaukar kasada, don haka a shekarar 2019 ta tura makaman Patriot Missile System a lokacin aikin hajji. Tun daga wancan lokacin har yau tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya ya ƙara taɓarɓarewa. A yanzu haka akwai yaƙi a Gaza, Isra'ila na ci gaba da yin ruwan bama-bamai a yankin. A lokaci guda kuma 'yan Houthi na harba makamai masu linzami daga Yemen zuwa Isra'ila. Saboda haka Riyadh ta ƙara ƙaimi wajen tsaron masu yin aikin hajji, domin hajji babbar al'ada ce da ba za a iya barin komai ya lalata ta a musulunci ba. Makka ba wai kawai birni mai tsarki ba ce a tarihin musulunci, ita ce mafari da kima da kuma ginshiƙin addinin. Ga Saudiyya kuwa Makka ita ce zuciyar shugabancinta, tushen halaccin mulkinta da matsayinta na jagorancin duniyar musulunci. Wannan ne yasa Saudiyya ke amfani da makaman Amurka domin kare birnin Makka. A gaskiya Saudiyya ita ce ƙasa ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya da ta sayi Patriot Missile System. Ta fara amfani da shi lokacin yaƙin Gulf na 1991 domin kare kanta daga har-haren makamai masu linzami. Tun daga wancan lokacin ne Saudiyya ta ci gaba da sabunta da kuma sake inganta wannan tsari. A shekarar 2022 Amurka ta amince da sayarwa Saudiyya sabbin makamai har guda 300 na tsarin Patriot a cikin wata yarjejeniyar tsaro ta dala biliyan 3. Wannan makami na Patriot wani nau'in makami ne mai harbo makaman abokan gaba daga sararin samaniya. Yana iya gano harin makamai tun daga sararin samaniya, kana ya bi diddigin sa sannan ya kakkaɓe shi kafin ya sauka. Amma ba shi kaɗai ba ne tsarin tsaron da Saudiyya ke amfani da shi. A lokacin hajji ana tura dubban jami'an tsaro da jiragai marasa matuƙa na leƙen asiri da kuma ma'aikatan agaji da na gaggawa. Waɗanda suka zo hajji ba lalle ne su lura da duk waɗannan shirye-shiryen tsaro ba. Sun zo Makka ne don neman rahamar Ubangiji, ba wai don siyasa ba.
Waɗannan abubuwan da ke faruwa sun nuna cewa ko da birane mafi tsarki a duniya kamar Makka ba su tsira daga barazanar wannan yaƙi na zamani ba. Birane masu tsarki ma suna fuskantar kariya, kuma ga Saudiyya ba ta damu ba ko da ko wannan kariya za ta zo ne daga Amurka. A wani labarin kuma za ku ji cewa dakarun Rasha na ƙara zafafa kai hare-hare ta sama da ba a taɓa ganin irinsu ba a kan Ukraine. Ta ƙasa kuwa sun samu ci gaba wajen karya garkuwar sojojin Ukraine, inda dakarun Ukraine ke ja da baya saboda matsin lamba da suke samu daga sojojin Rasha. Da farko dai Rasha ta soma ne da kai hare-hare ta sama, yayin da makamai masu linzami da kuma jiragen yaƙin Rasha suka haddasa mummunar barna a sassa daban-daban na ƙasar Ukraine. Yanzu kuma gashi ta ƙasa, dakarun Rasha na matsowa da sauri fiye da yadda ake tsammani. Daga gabashi, manyan motocin yaƙi tare da makamai masu linzami ne suka kutsa cikin yankin Sumi na Ukraine. Sun matso kusa da abin da bai wuce kilomita 20 kacal ba daga babban birnin yankin. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata, Rasha ta karɓe wurare da dama a fagen daga, yayin da fararen hula ke gudu suna barin gidajensu. Waɗannan hotunan bidiyoyi da kuke gani sun fito ne daga yankin Donetsk, inda sojojin Rasha ke murnar nasarar da suka samu. Duk da tattaunawar zaman lafiyar da ake yi, yaƙin yana ƙara tsananta. Rasha na ci gaba da ƙwace yankuna a Ukraine. Sojojin Ukraine na ƙoƙarin kare kansu da gagarumar turjiya. Wasu hotunan bidiyo da sojojin Ukraine suka fitar sun nuna yadda suka tarwatsa wasu manyan tankunan yaƙin Rasha da ake kira Turtle Tanks. A gabashi kuma sojojin Rasha sun kutsa zuwa yankin Dnipro, suna matsawa kusa da iyakar Donetsk. Wannan shine karo na farko da Rasha ta kutsa cikin wannan yanki da ƙarfi tun shekaru da dama da suka wuce, lamarin da ke barazana ga kariyar garkuwar tsaron Ukraine daga gabashi. Garin Mizova, wanda ke da tazarar kilomita 13 daga iyakar Donetsk, na cikin barazanar fadawa hannun Rasha a wannan sabon farmaki.
Донецької області, з міста Покровськ.
Ga halin da nake ciki, ni ɗan Donetsk Oblast ne da ke birnin Pokrovsk. Lokacin da Rasha ke matsowa birninmu, sai aka ce mana hakan ba zai taɓa faruwa ba, ba zai yiwu ba, ba za su zo nan ba, amma sai gashi sun zo sun wuce. Yanzu na daina dogara da hasashen abin da ka iya faruwa nan gaba.
Пройдуть чи не пройдуть.
Ba tankunan yaƙi ne kawai Rasha ke amfani da su ba. A wani martani ga har-haren da Ukraine ke kaiwa filayen jiragen saman Rasha, sojojin Rasha sun fara kai sabon hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami a kan larduna da dama. Birane irin su Kharkiv, Zaporozhye, Sumy da kuma Ternopil suna fuskantar hare-hare ba ƙaƙƙautawa.
Знаходився.
Ina ɗaya ɓangaren ginin da aka kai wa hari, na ga tartsatsin abin fashewa, amma ɗakinmu bai samu wata illa ba. Muna kwance ne lokacin da fashewar ta auku, komai ya rushe. Wata yarinya ta maƙale a gidan da ke kusa da mu, tana kiran taimako. Wuta ta kama, sai muka ɗauki botikai muka fara ƙoƙarin kashe wutar tare da maƙwabta kafin jami'an ceto su ƙaraso. A Ukraine an fara kwashe mutane, ana fitar da jama'a daga ƙauyuka da dama a makon da ya gabata. Gidaje sun zama kufai, iyalai sun watse, sojojin Ukraine na shirin fuskantar wani sabon salo na yaƙi, wato hare-hare ta ƙasa da ta sama, hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙa da suka dunƙule wuri guda domin tarwatsa duk wata garkuwar kariya. Babu alamun Rasha za ta dakata da wannan yaƙin. Rundunar sama ta Ukraine ta bayyana cewa Rasha ta harba jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 479 cikin dare guda, a wani hari mafi girma da aka taɓa gani tun bayan fara wannan yaƙin shekaru 3 da suka gabata, yayin da Rasha ke ƙara zafafa hare-harenta da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Ukraine na fuskantar wani babban ƙalubale, wato gwamnatin Trump ta dakatar da wasu makaman kariya masu matuƙar muhimmanci daga Ukraine. Domin kuwa jiragen saman Rasha sun kai mummunan hari a makon jiya, sun harba fiye da jiragai marasa matuƙa 500 ƙirar Shahid na Iran, makamai masu linzami na Cruise da na Iskander da sauran manyan makamai, kama daga Kharkiv zuwa Sumi, daga Kyiv zuwa Kherson, babu wani yanki da ya tsira. Fashewar bama-bamai ta haskaka duhun daren ranar, yayin da ya lalata wutar lantarki, gine-ginen soji da na fararen hula. Hukumomi na cewa adadin mutanen da ke rasa rayukansu na ƙaruwa. Abu ne mai matuƙar muni sosai, na firgita matuƙa, na tashi da sauri, amma tun da yaƙin ya fara, na rufe tagogina da tef, hakan ya hana gilashin da ya tarwatse shigowa ɗakin.
Yanzu dai sojojin Ukraine na cikin mawuyacin hali, garkuwar makaman kariyar sararin samaniya ta kusa ƙarewa, an kuma dakatar da tura gagarumin kayayyakin yaƙi zuwa Ukraine, wato gurneti 20,000 masu iya harbo jiragen yaƙi marasa matuƙa. An karkatar da su ne zuwa ga sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yana roƙon ƙawayen ƙasar da su kawo masa agajin gaggawa. Amma wannan mataki na Trump na hana aika makamai irin su rokoki masu matuƙar amfani wajen harbo jirage marasa matuƙa babban koma baya ne ga Ukraine, yayin da Putin ke ci gaba da ruwan bama-bamai a matsayin ramuwar gayya. Sararin samaniyar Kyiv na ƙara faɗawa cikin mummunan haɗari yayin da har-haren ke ci gaba. Kyiv na fuskantar mafi duhun lokaci a tarihin yaƙin. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.